Yadda suna ne Ummul Qur'an suna ne, saboda hadisin Ubada ibn Samit, la salata liman lam yaqra fiha bi ummil Qur'an. Ha kuma hadisin Abu Hurairah ke cikin Muslim, wancan na Ubada ibn Samit na cikin Bukhari da Muslim, wancan na cikin Muslim kadan. Ha kuma Fatihatul Kitab shi ma ya tabbata cikin hadisin Abu Hurairah. An fahimta ko? As-sab'ul masani ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla cewa yana daga cikin sunayenta as-sab'ul masani, wannan shi ma na cikin Sahih Bukhari. An fahimta ko? Ko ka ce mata Ummul Qur'an dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata Ummul Kitab dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata sab'ul masani dan ya tabbata cikin hadisi, ha kuma Fatihatul Kitab ba ya tabbata cikin hadisi. Yace guda hudun nan su suka tabbata cikin hadisi. An fahimta ko? Illa iyaka ya ce musu uku, ya ce domin Ummul Kitab da Ummul Qur'an duk abu ɗaya ne, domin Alqur'anu huwal kitabul kitabu huwal Qur'an. Ko ba haka ba? In mun bu kalmomin gwari gwari guda huɗu kenan, in ko mun dunkule waɗancan guda biyu ya zama guda nawa kenan? Ya zama guda uku kenan. Yace su kaɗai suka tabbata cikin nassin hadisi. Amma arruqya, dan me za a sa mata suna arruqya? Wanda suka sa mata suna arruqya wato suka ce saboda ya tabbata shi ma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, mutanen nan da suka je cikin sabon manzo Allah suka sauka a wani gari ba a ba su masauki ba, shugaban garin maciji ko kunama ta harbe shi, aka zo aka nemi magani wajen su, sai ɗaya daga cikin su je karanta masa suratul Fatiha, da ya karanta masa kuma ya samu sauƙi. Daga ƙarshe aka ba su wani adadi na tumaki suka tafi da su suka tambaye manzon Allah kafin su ci. Manzon Allah ya ce wa ma yudrihi annaha ruqya. Kaga annaha ad-damir yaudu ila suratul Fatiha, ruqya suka ce daga nan muka ɗauko. Wa ma yudrihi annaha ruqya. To idan muka ce mata suratul salati, Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, wanda as-salatu din yana nufin suratul Fatiha. Idan muka ce mata almunajati saboda mutum yana yin sallah da ita, manzo Allah kuma ya ce al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne da ubangijinsa. Ba fa lauya na zama na malam ba, a'a kawai abin da ya bayyana ne gare ni ke abin nan. Ma'ana dai akwai suna akwai sufa. Idan muka ce suna ne karara Ummul kitab, Ummul Qur'an, Fatihatul Kitab, as-sab'ul masani suna kenan. Amma ar-ruqya, suratul hamdi, suratul salah, suratul munajat da duk abin da Imam Suyuti ya faɗa, to wannan sifa ce ba suna ba. Suna ya tabbata a nasi karara, sifa kuma istinbadin ta ake yi ƙarƙashin nasi. In nasi ya tabbata. Ina fatan kun fahimta. To wannan a taƙaice shine abin da ya shafi suratul Fatiha. Kamar yadda aka faɗa, kamar yadda malam ya faɗa ya ce makasudin Qur'ani gaba ɗaya ya tattara cikin suratul Fatiha. Haka ma wani malami ya faɗa ya ce kuma gaba ɗaya makasudin suratul Fatiha ya tabbata ne cikin al'amura guda biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka, a cikin nan gurin gaba ɗaya dan manufar halittar bawa ɗin kenan. To saukar da littafi ko gaba ɗaya da turo da manzanni ai dan bawa ɗin ya san yadda zai bauta ne. Gaba ɗaya littattafan duniya da aka saukar makasudin su Qur'ani ya kunsa, dan Allah ya ce wa muhaiminan alaihi, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alaihi. Shi kuma Qur'ani gaba ɗaya abin da ya kunsa suratul Fatiha ta ƙunshi sirrin sa. Sirrin suratul Fatiha kuma yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai ga daga nan gurin ka kare kashin bayan masu lakani. Dan masu lakani idan an ce sirrin kaza sirrin kaza, to abin da zaka yi ka samu kuɗi kenan, ko abin da zaka yi ka ci zaɓe na kansila ko chairman na local government. A'a, shi kuma wannan sirrin kaza abin da zaka yi ka tsira gobe kiyama, iyyaka na'budu, abin da zaka yi ka fita salin alin gaban Allah ranar tashin kiyama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kuma ya ce wa khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduna ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Kai tsaye sai mu shiga cikin suratul Baqara. Shin ya halatta a ce mata suratul Baqara ko ya halatta a ce mata al-Baqara kadai, ka ce qira'atul Baqara, qira'atu suratul Baqara, ya halatta ko bai halatta ba? Imam al-Bukhari yayi babi akai, babin da ke nuna cewa shin a iya cewa suratul Baqara, suratu Ali Imran, suratul Nisa ila akhirih ko ba za a ce ba? Sai shiru da alamar tambaya. Dan hadisan da zai kawo in ka karanta kai kuma kai istinbati da kanka. Dan waɗansu malamai suna ganin ba za ka ce suratul Baqara ba, waɗansu kuma suna ganin a'a za ka ce suratul Baqara amma ka ce al-Baqara ne kaɗai ba za ka ce ba, ba za ka ce ba qira'atul Baqara, qira'atu Ali Imran, qira'atu kaza wa kaza. Dole sai ka ce qira'atu suratul Baqara, qira'atu suratu Ali Imran, qira'atu suratu Maryam. Amma ka ce qira'atu Maryam, qira'atu Luqman, suka ce ba za ka ce ba. To amma yadda nassi na hadisi ya nuna duka ya halatta guda biyu, qira'atu suratul Baqara, qira'atul Baqara, qira'atu suratu Ali Imran, qira'atu Ali Imran, duk abin da ka faɗa ya cikin biyu, dan kowanne nassi ya tabbata. An fahimta ko? Domin ya tabbata cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku rinka karanta wani abu na Alqur'ani a cikin dakunan ku, kar ku mayar da su kamar kaburbura. Inna shaytana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Sai manzo Allah ya ce suratul Baqara, kaga sai ce mata sura. Kuma ya tabbata cikin wani hadisin daban ya ce ta'allamul Baqara, ku koyi al-Baqara, bai ce ba sura din. Fa inna akhzaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala.
Yace ku koyi suratul baqara, ku koyi al-baqara. Yace domin koyanta da iyata albarka ne, barinta ba tare da an koyi ta ba hasara ne. Yace yan zaman kashe wando ba za su iya haddace suratul baqara ba. Kaga manzo Allah sai ya sa mata al-baqara, bai ce suratul baqara ba. Da haka dai suratul baqara sura ce mai matuƙar falala, tana cikin surorin da ake kira at-tiwal. Dama malamai sun kasa surorin alqur'ani zuwa gida huɗu. Kashi na farko as-sab'u tiwal, kashi na biyu al-mi'un, kashi na uku al-masani, kashi na huɗu al-mufassal. Abinda ake kira at-tiwal surorin da suka tsara ko waɗanne tsawo: suratul baqara, suratul ali Imran, suratul nisa, suratul ma'ida, suratul an'am, suratul a'raf, guda shida kenan. Cikon na bakwai sai aka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce da al-anfal da tauba bi masabati sura wahida li'adami wujud al-basmalati bainahuma, saboda ba basmala tsakanin su kamar sura ɗaya. Waɗansu malamai suka tsallake su suka ɗauko suratul Yunus ita ce cikon ta bakwai. Wannan zancen shi yafi inganci cewa suratul Yunus ita ce ta bakwai. Waɗannan ana kiransu as-sab'u tiwal. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Abbas shi dukkan wanda ya haddace surorin nan guda bakwai ya san ma'anarsa ya zama malami. Man akhadha sab'a tiwal fa huwa habrun, ko kace habrun ko kace hibrun, duk ma'anarsu ɗaya, ana nufin malami masani. Ma'ana mutumin da duk ya iya karanta su daidai kuma ya ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa yana aiki da shi, to ya zama malami. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Kashi na biyu su ne al-mi'un. Al-mi'un dukkan ayar da dukkan surar da adadin ayoyinta ya ɗara 100, amma kuma ya wuce 100 amma bai kai tsawon waɗannan guda bakwai ɗin ba, sai ake kiransu al-mi'un. Daga nan sai al-masani, waɗanda suke dab da 100, 80 da wani abu, 90 da wani abu, amma ba su kai 100 ba, ana kiransu masani saboda yawan maimaita karatu. Daga nan sai al-mufassal. Al-mufassal shine tun daga suratul hujurat zuwa min al-jinnati wan nas. To su ma malamai sun kasa su gida uku, akwai tiwal al-mufassal, akwai awsat al-mufassal, akwai qisar al-mufassal. To ko waɗanne suna da wata miza a cikin ulumul qur'an, domin farkon abin da ya fara sauka cikin qur'ani kamar yadda hadisin ummu na Aisha ya nuna sune wato ainihin al-mufassal. Farkon abin da Allah ya fara saukarwa cikin al-qur'ani al-mufassal. Iqra tana cikin mufassal, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, duk suna cikin me? Al-mufassal. Yace kuma tace a cikin su ba a ce ku yi sallah ba, ba a ce ku yi azumi ba, ba a ce ku bar kaza ku bar kaza ba, kawai abin da ake ambato wuta aljanna, wuta aljanna, dan tsoratarwa, dan a tattali zukatan ku din idan sun firgita sai a ce to ku daina shan giya, ku daina zina, ku daina kaza, sannan kuma ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi. Inda da farko kawai aka zo aka ce ku daina shan giya, ku yi sallah, ku daina sata, ku yi zakka, da mutane za su ce ba za mu daina ba. Amma sai aka ta kawo labarin wuta, labarin aljanna a cikin mufassal daga suratul hujurat zuwa kasa za ka yi ta ganin wannan labarin. Cikin suratul Rahman abin da za ka gani kenan, cikin idza waqa'atul waqi'a abin da za ka gani kenan, al-haqqatu mal haqqa abin da za ka gani kenan, idza sama'u shaqqat abin da za ka gani kenan, idza sama'u fatarat, idza shamsu kuwirat, za ka yi ta ganin labarin. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa sawfa yuhasabu, wa can gurin fa sawfa yad'u subara, can kaza can kaza, duk maganar wuta maganar aljanna. Har sai mutane sun razana, sun kuɗaitu da aljanna, sun tsoraci wuta, kamar sun yi tambaya ya za mu gujewa wutan nan? Ta ce ku daina sata, ku daina zina, ku daina shan giya, ku daina 419, ku daina damfara, ku daina ƙarya, ku daina ninkufarci da munafunci da hasara da kaza. Ya za mu shiga aljanna? Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi aikin haji, ku yi ihsani, ku yi da'a ga mahaifa, ku kyautata makwabta, ku ji tausayin na ƙasa, ku girmama na sama, ku yi kaza, ku yi kaza. Za ku shiga aljanna. To abin da can wurin kenan. Da haka suratul baqara tana cikin as-sab'u tiwal. Kuma shaytan yana gudu ya bar gidan da ake karanta suratul baqara. In kaga an karanta suratul baqara a gida shaytanu ba su gudu ba, to bai karatun ne bai iya ba. Ko ya iya karatu ga murya amma babu ikhlasi a cikin zuciyarsa. An fahimta ko? Da haka akwai tasirin karatun, akwai tasirin mai karatu din. Ko ya iya karatu ga sauti mai kyau ga ikhlasi, amma akwai waɗansu mawa, akwai ababen da ke gayyato aljanu a gida. Eh, akwai manya-manyan hotuna, an zana hoton ka kasuwa an ajiye ka zazzare ido, kaga ka kira aljanu a gida. Ka kira aljanu a gida. Duk ba suratul baqara ba, soke qur'anin gaba ɗaya sai shaytan ya kama ta a gida. Dan kun gayyato ko ana barin gida da kazanta, kazanta ma wurin matattara aljanu ne. Aljanu suna buƙatar inda kazanta take datti. To kaga nan gurin ma ai zaka zo. Mutum ya kira aljanu ke. Ko kuma ga ƙasar na bulufin da rashin kunya da rashin mutunci da tsaya ta kudu a ciki, kaga don aljanu za su zo gida. Ko kuma kullum abin da mutum zai buɗe satellite ya kalli wannan tasha ya ga fasikanci, ya kalli wannan tasha ya ga shekiyanci, ya kalli wannan tasha ya ga wasanni, ya kalli wannan ya ga kaza, abin da zai gani kenan, aljanu za su zo gida ko ka karanta suratul baqara.
Amma ka dan rage wannan in ka kasa, in ba za ka iya dina gaba ɗaya, ki dan rage in ma ba za ki iya gaba ɗaya. Ka dan rage ya kasance wato zikiri da hailala da istighfari sun ɗauki kashi 80 zuwa 85 zuwa 90 cikin 100. To a hankali a hankali sai ga cewa al'amura sun yi. Amma duk yadda mutum ya iya karatu, duk yadda ya karanta, in dai akwai abin da ke jawo aljanu na gidan, to kuma ba abin da zai hana su. An fahimta ko? Allah shi ke. Sai Allah ce ne makaranta ko da ayoyi kaɗan ne mu buɗe ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bayan bismillah alif lam mim, Ubangiji ta'ala ce alif lam mim. Malamai suna da matsayi guda biyu dangane da ire-iren waɗannan kalmomi. Matsaya ta farko, malaman da suke in sun karanta sun ce Allahu a'lam bi muradihi, ba sa fassara su, su wuce a haka. Kashi na biyu cikin malamai waɗanda suke ƙoƙarin fassara su ta hanyar ma'anoni daban-daban. To dukkan ma'anar da za a bashi, ma'ana mafi dacewa wanda Imam Ibn Kasir ya rinjayar da ita da kuma waɗansu daga cikin manyan malaman tafsiri, cewa dai abin da wannan ke nunawa alif lam mim, ya ku larabawa da aka kalubalanci ku kawo wannan alqur'ani ko kasa kawowa, ku sani fa an gina kalmomin alqur'ani ne daga alifun da lamun da mimun, waɗanda haruffa ne sanannu a cikin yaren. Idan kun isa kuma ku je ku ɗauki alif, ku ɗauki lam, ku ɗauki mim, ku ɗauki kaf, ku ɗauki ba, ta da sauransu, ku gina wani zance wanda cikin hikima zai kai kamar alqur'ani, cikin bayanin hukunce hukunce kamar alqur'ani, cikin azancin magana ya kai kamar alqur'ani, ba za ku iya ba. Da haka dai ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fi. Zalika suna ne na ishara, ana amfani da shi don nuna abin da yake nesa a ce zalika, abin da yake kusa sai a ce haza, amma na nesa sai a ce zalika. Waɗansu daga cikin salaf suka ce zalika daidai yake da haza, ai ana nufin hazal kitab, wannan littafi la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa cewa daga wajen Allah ne, hudan lil muttaqin, kuma shiriya ne shi ga waɗanda suke masu takawa. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, zalika yana nan a matsayinsa, zalikal kitabu, wancan littafi da kuke ji da gani, amma an ce masa wancan saboda yana sama, yana kololuwa wajen abin da ya kunsa na ma'anoni da fasaha da balaga da daddaɗan bayani, ya kera kowane littafi, yana saman kowane littafi. Da haka ba za ka ce haza ba, ka mayar da shi kusa, sai dai ka ce zalika, ga shi can kololuwa. Zalika kitab, littafin can da kuke hangowa daga nesa alqur'ani, la raiba fi, ko shakka babu cewa littafi ne daga wajen Ubangiji. Hudan lil muttaqin, shiriya ne shi ga masu takawa. Shiriya ne shi alqur'ani ga masu takawa. Lafazin shiriya yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Shiriya tana zuwa da ma'anar bayani, bayyana wa mutum abu, ko ya ɗauka ko ya ki ɗauka. Ma'ana ta biyu, shiriya tana zuwa da ma'anan datarwa. Allah ya datar da kai, ya maka gamdakatar, ya maka tawfiqi, a faɗa ma gaskiya ka ka karɓa, ba tare da duba da waye ya faɗi gaskiyar ba, dan adawa ne ko ba dan adawa ba ne, dan garin ku ne ko ba dan garin ku ba ne, dan unguwar ku ne ko ba dan unguwar ku ba ne, a faɗa ma gaskiya a jika ɗauka. To wannan shine gamdakatar. Wannan shiriya tana zuwa da wannan ma'anar. Da haka Allah ce wa amma samudu fahadainahum amma fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'azab al-hun bima kanu yaksubun. Saboda haka kaga a nan gurin hadainahum, mun shiryar da su, ma'ana mun yi musu bayani na hanya dalla dalla, daki daki. Me ya rage? Fastahabbu al'ama 'ala al-huda, sai suka zaɓi makanta bisa ga shirya. Sun gane gaskiya amma suka zaɓi ɓata, suka ƙyale gaskiyar bisa ganganci, ba wai dan su fahimta ba. To kaga annan shiriya da ma'anar bayani ne. Da haka a nan gurin alqur'ani mai girma shiriya ne shi ta fuskar bayani. Wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Sannan alqur'ani kuma shiriya ne shi ta tawfiqi lil muttaqina, ga mummunai, ga waɗanda suke masu takawa.
An fahimta ko? Da haka Allah ce kul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Shi alqur'ani game da waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma shifa ne, wato waraka ne shi. Su wane ne almuttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da ghaib. Lafazin al-ghaib shine abin da duk ba a iya riskarsa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. Baka ganin sa da ido, baka jin sautin shi da kunne, baka ɗanɗanarsa ta hanyar harshe, baka shaƙarsa ta hanyar hancinka, sannan kuma baka iya taɓa shi da hannu ka ji motsinsa. Ya zama gaibu ke. Duk abin da yake wannan ya zama gaibu. Da ido baka ganin sa, ballantana ka yi bayanin launin sa, fari ne ko baki ne ko ja ne ko wankan tarwaɗa ne. Baka jin sautin sa, baka jin ƙanshin sa ko warin sa, baka ɗanɗanar sa da harshe ka ji ɗaci ne ko zaki ne, baka iya lalubawa da hannu ka taɓa shi. To ya zama mai gaibu. To mummune sun yi imani da gaibu. Lafazin al-ghaib suka ce asalinsa al-ghaib ne, daga gaba ya gaibu ghaiban, al-ghaib ne. Wato akan kawo al-ghaib ana nufin ghaib, wato a madadin ismul fa'il sai a kawo masdar dan ayi tawkidin ma'ana. Yu'minuna bil ghaib, kamar yadda az-zawr ana nufin za'ir, wa inna li zawrika alayka haqqan, kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadisin Bukhari. Az-za'ir kenan maziyarci. Alladhina yu'minuna bil ghaib. To ana abin da ake nufi da al-ghaib, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mummune sun yi imani da shi ba tare da sun gan shi ba. Haka wuta, haka aljanna, haka mala'iku, haka sauran al'amurra da suke ba ma iya riskar su ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi da na bayani, sun zama mana gaibu. Amma da Allah ya ba mu labarin samuwarsu ko manzon Allah ya ba mu labarin samuwarsu, sai muka yadda akwai su. To shine allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. To a nan gurin shine waɗansu malamai suke cewa cikin duk alqur'ani ba inda Allah yake cewa mutane suna sallah sai dai ce suna tsayar da sallah. Ba kuma inda ya ce yi sallah sai dai ce tsayar da sallah. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in alladhina min al-ghaibi yuqimuna salata wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal dukkan sai an yi magana iqamatu salat. Domin yin sallah kadai ba shi ake buƙata ba, a tsayar da sallah ake buƙata. Tsayar da sallah ko ka san rukunanta, ka san sharuɗanta, ka san abin da sallah ke cika da shi, abin da sallah ba ta cika in an rasa shi, abin da take gyaruwa da shi, abin da take ɓaci da shi, duk ka san wannan shine iqamatu salah. Ka yi ta a lokacin ta kaidaje. Yace in ka ji an ce almusallina, ya ce to ba a maganar mummune kenan. Fa wailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna kenan. Amma mummune sai da ce yuqimuna salata ko aqamus salata ko kaza ko kaza ko kaza, dole sai lafazin iqama din ya zo. Alladhina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su da shi. Wace irin ciyarwa? Waɗansu malamai suka ce ciyarwa ta wajibi, waɗansu suka ce a'a ciyarwa ta nafila, waɗansu suka ce lafazin ya ƙunshi ciyarwa ta wajibi, ya ƙunshi ta nafila. Zakka da nafila da sadaka ta nafila duk ta shiga ciki. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayk, kuma su ne waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma suke imani da abin da aka saukar tun kafin ka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma dangane da lahira sun yi yaqini, suna da tabbas cewa lahira za ta. Abin da aka saukar ga manzon Allah shine alqur'ani, abin da aka saukar kafin shi sauran littattafai, at-taura, Linjila, zabura da sauransu. Wa bil akhirah, lafazin al akhirah bi ta'i ta'anis kamar mu'annas ne na al akhir, wanda shine zidd al awwal, abin da ba na farko ba sai a ce masa me? Al akhir. To shine suka ce al akhira a nan gurin na'at ne, al man'ut din an shafe shi, shine ad-darul akhirah. Dan Allah ce tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Da haka walladina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum, ay wa bid daril akhirati hum yuqinun. Amma sai aka shafe addar a nan dan ka je can ka aro ta cikin suratul Qasas, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kuma da Ibn Malik ya ce wa ma min al man'uti wan na'ati ukil yajuzu hasfuhu wa fi nati yaqil. Jazakallahu khairan. Nasan ma haddace alfiya da wacce malami. Wa fi nati yaqil wa ma min al man'uti wan na'ati ukil yajuzu hasbuhu wa fi nati yaqil. Wato da na'atu da man'ut duk wanda aka hankalce shi, in dai mai hankali zai iya hararo shi, ba sai rubutu ya rubuta shi ba, sai a ƙyale shi. In ka zo lirabi sai ka kaddara shi. Wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim, irin waɗannan suke kan shirya daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne kuma waɗanda suke masu rabauta. Allah sa mu cikin su. Lafazin alfalah, samun abin da kake so, gujewa abin da kake jin tsoro, shine alfalahu. Almuflihun, waɗanda za su dace da abin da suke so, su gujewa kuma abin da suke jin tsoron ya same su. Abin da duk mummune suke so ku shine aljanna, abin da suke jin tsoro kuma shine wuta.
Ya Allah, ka shigar da mu aljannarka, ka tsayar da mu daga wutarka. Ina ganin ana ya kamata mu dakata tun da yau karan fara ne. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Sannan kuma salon da na ɗauko da shi ban sani ba, kila zanto yayi a hankali da yawa ko yayi sauri da yawa. Ina ji dai bayanai daga wajen ku daga nan zuwa gobe insha Allah. Sai dai kuma lokacin farawa zai rinka zama ƙarfe 4:10 daidai. Babban haɗin kan da muke so mu samu, a samu 4:10 daidai kowa ya gama shiri da masu rikoda don mu fara akan kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.